لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun wannan mimiya da muka fara, almanzumatul mimiya fil wasaya wal adabil ilmiya na al-hafiz al-hakami rahimahullahu ta'ala. Za mu dasa insha Allah a yau bisa baiti na 10, ya ce: yakfi ka fi dhaka ula suratin nazalat ala nabiyyika, a'ni suratal qalam. Yakfi ka fi dhaka, ya ishe ka a cikin wannan, ula suratin nazalat, aya ta farko da ta sauka, ala nabiyyika, akan annabinka, a'ni suratal qalam. Yace ina nihin ita ce wato suratal qalam. Ma'ana yana nihin yakfi ka, ya ishe ka, fi zaka, a cikin ambata falalar ilimi da kuma cewa baiwa ce mai girma Allah ya yi wa bayin shi da shi. Kenan ula suratun nazalat ala nabiyyika, sura ta farko da ta sauka akan annabinka ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, iqra wa rabbukal akramul ladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Yace a'ani, ina nihin suratal qalami, suratul qalam. Amma suratul qalam wadda aka sani cikin Alqur'ani ita ce nunu wal qalami wa ma yasturun. Amma nan abin da yake nihi da suratul qalam, surar da aka ambaci alqalam cikin ta, ba ana nihin kenan suratul qalam, domin saboda wazanin shi ya tashi kenan, saboda maslaha na wazani shi yasa ya kawo haka. Amma suratul qalam da aka sani ita ce nun. Yana nihin surar da aka ambaci alqalam cikin ta, yana ita ce iqra. Abinda malam yake nuni nan wurin, cewa ya ishe ka matsayin ilimi da darajar ilimi da falalan ilimi, cewa farkon surar da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana kwadaitarwa ne akan ayi karatu. Iqra, jimla na farko, kalma ta farko, sako na farko daga Allah zuwa Annabi shine ikaratu. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ji a kunnan shi a matsayin sako daga Allah. Shi sa malamai suka ce wannan cikin shi akwai nuna kamar karatu shine yake warware duk wata matsala da ka sani ta duniya. Domin lokacin da manzo Allah sallallahu ya zo duniyan nan, gaba da baya, dama da hagun, sama da ƙasa, ta ko ina matsala ce. Babu inda ke da kwai gyara ko inda ke da kwai haske ko ya tar da duniya cike da duhwai, duhwai na jahilci da duhwai na wato aƙida. Ba aƙida, wasu na bautar itace, wasu na bautar duwatsu, wasu na bautar mala'iku, wasu na bautar salihai. Ya tar da ɓangaren zamantakewa kawai iko yana ga mai ƙarfi. In mutum yana da ƙarfin damtse kawai zai kwaɗe ka ko kawai. Babu zancen shaƙatawa sai ga wanda yake da ƙarfi. Kaga babu wata zamantakewa mai kyau. Sannan haka tattalin arziki babu, taɓarɓararre ne, domin tattalin arzikin Larabawa a lokacin ya dogara ne gaba ɗaya kan kasuwanci ko kamar yadda Allah ya faɗi cikin littafin shi. To shi kuma kasuwanci ba ya yiwuwa sai in akwai zaman lahiya. To babu zaman lahiya, kana cikin tahiya kawai sai ƙaton mai ƙarfi ya kama ka, ya danne, ya murɗe, ya sa buhu, ya kai kasuwa ya saida, ka zama bawa daga ran. Kenan babu wani zaman lahiya ɓangaren zamantakewa. Ɓangaren siyasa ba jagoranci, kawai ƙattai su ne jagorori. Ƙattan gari majiya ƙarfi su ne masu bakin faɗi. In mutum ya ga dama sai zama ɗan iska tsagira, ba abin da za a yi, taɓa mai ma za a yi. A lokacin wannan lokacin da aka turo manzo Allah sallallahu na jahiliya, lokacin in mutum ya haihu ɗa kawai sai sa mai suna Asadu. Abin da yake nihi zaki, saboda su yake zama ɗan bala'i, musiba kawai yake so ya zama. In mutum ya haihu ɗa kawai sai sa mai suna Harbu. Mun ji daga cikin mutane da yawa suna da suna Harbu, yaƙi. In mutum ya haihu suna sai sa mai suna Shahabu, ɓamɓashan wuta. In mutum ya haihu ɗa lokacin sai sa mai suna Murra, ɗaci. Ire-iren sunayen da suke zaɓa suna sama ‘ya'yansu sunaye ne wanda yake nuna cewa kawai su ba abin da ke burge su sai bala'i da tashin hankali. Kuma dama Laraba suna gina sunaye ne akan fata, da haka kowa yana fatan wanga yana fatan ɗan shi ya zama mai ɗaci, duk wanda ya taɓa shi sai ya ji ɗacin shi, da haka sai sa mai suna Murra. Wanga yana fatan ɗan shi ya zamo wani fa za ka samu wani an samu Kilab, Karnuka gaba ɗaya, saboda lokaci ne na tashin hankali. In ɗanka bai zama kare ba da hali irin na karnuka, to akwai matsala gidanka, ba lalle ba ne ku rayu. To irin wannan rayuwar da irin wannan matsalar da irin wannan badakalai da irin wannan rikicin da kwamacalan, haka aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. To sai Allah ya fara sabkar mai da ikra. Kenan ciki akwai darasi go, kamar ana so a gaya ma duk wata matsala da ta ɗinke kan rasa mahita, to i karatu, da karatu za ka warware ta. Shi yasa Allah sai ya gaya mai, kamar ana son a ce ma matsalar tattalin arziki, matsalar siyasa, matsalar zamantakewa, matsalar jahilci, matsalar rashin aƙida, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, duka za a warware wannan. Shi yasa wannan sura da aka saukarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin ta akwai fadakarwa da darasi da yake nuna cewa wato ilimi yana da matsayi sosai, babu abin da yake sama gare shi. Shi yasa ya ce yakfi ka fi zaka ula suratin nazalat ala nabiyyika, a'ani suratal qalami. Kazaka fi iddatil ala'i qaddamahu dhikran wa qaddamahu fi suratin na'ami. Yace kazaka fi iddatil ala'i qaddamahu, haka ma a wajen zanen ni'imomi Allah ya gabatar da shi. Ina haka nan yana daga cikin ma'ana kazaka mimma yadullu ala fadlil ilmi, daga cikin abin da yake nunin falalar ilimi da matsayin shi da kasancewar shi ni'ima ce babba. Fi iddatil ala'i, a wajen zanen ni'imomi, qaddamahu, Allah ya fara gabatar da shi. Ina Allah ya zana ni'imomi? Suratul Rahman azza wa jal. Allah ya zana, ita ce surar da aka yi ta maimaita fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Me ala? Ala an-ni'am, ni'imomi. Duk in Allah ya gai wata falala da wata ni'ima da ya yi ma mutum da aljani, sai ya ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Ka kenan sura ta ambace manya manyan ni'imomi ko? To shine ya ce kazaka fi iddatil ala'i qaddamahu, haka ma a wajen lissahin ni'imomi Allah ya gabatar da ilimi, da ya ce ar-rahman, sai ya ce allama al-qur'an. Allah shine mai rahama. Aga ya sifanta kanshi da rahama, sai nuna cikin rahamar shi baki ɗaya mafi girma wadda ita ce lambawan shine allama alquran, da ya sanar da mutane alqur'ani. Wannan ni'imai ta kai ni'ima. Don haka Allah ya gabatar da ambaton ilimi a wajen zanen ni'imomi. Qaddamahu zikran, ya gabatar da shi a ambato, wa qaddamahu fi suratin na'ami, kuma haka Allah ya gabatar da ilimi a cikin suratul na'am. Suratul na'am ita ce suratul Nahl. Malamai suna kiranta da suratu an-na'am saboda ita ma ta ambaci ni'imomi ne. Suratul Nahl Allah ya ta zana ni'imomi, ya ta zana ni'imomi cikin ta. Cikin ta ne Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Cikin ta ne Allah ta'ala ya ce wato ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. To ha inda Allah ta'ala ya kai ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tashkuruna ni ko tuslimun. Eh, tuslimuna ne. Kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. To tuslimun kenan haka Allah ta'ala ya ce kamar haka Allah yake cika ni'imomin shi a gare ku domin tsammanin ko za ku miƙa wuya ga Allah. Saboda haka suratul Nahl farkon abin da Allah ya fara zanawa cikinta, har cewa malamai suna kiranta da suna suratul na'am, surar ni'imomi. To ni'ima ta farko ita ce ilimi. Idan mutum ya karanta farkonta, Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu, sai ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, sai ce yunazzilul mala'ikata birruhi min amri. Allah yana saukar da mala'iku, mala'ikun yana saukar da su tare da mi, tare da wahayi. To shi kuma wahayin nan duk duniya babu ilimi sama gare shi. Kaga kenan Allah ya fara gabatar da ambatan ni'ima ta ilimi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Dan haka wato Allah ya gabatar da ilimi, wannan yana nuna matsayin shi da kuma falalan shi. Yace wa mayyaza Allahu hatta fil jawarihi ma minha yu'allamu an baghin wa muqtashimi wa dhamma rabbi ta'ala al jahilina bihi ashadda dhammin fahum adna min al bahami. Wa mayyaza Allahu, kuma Allah ya bambanci hatta fil jawarihi, hatta a cikin dabbobi da tsuntsaye waɗanda ake farauta da su, su ne aljawarih. Aljawarih su ne karnukan farauta Da manyan tsuntsaye waɗanda ake farauta da su, su ne aljawari, waɗanda ake farauta da fiƙansu da wanda ake farauta da abin nan kinsu da daginsu, su ne ake ce ma aljawari. Haka Allah ta'ala ya bambance tsakanin masu ilimi da wanda ba su da ilimi, hatta fil jawarihi, hatta a cikin dabbobi na farauta. Ma min ha yu'allamu, waɗanda daga cikinsu ake karantar da su, an bagin, ya bambance su game da mai ƙetare iyaka, wa mugtashimi, da kuma wanda yake azzalimi ne kawai cikinsu. Kaga Allah ya bambance tsakanin karnuka ko yasa karan da aka karantar da shi farauta, idan ya je ya kamo barewa sai a ci ko da ya kamo ta a mace za a ci. Amma jahilin kare ko miliyan 30 ka sayi shi, idan dai ba a karantar da shi farauta ba, idan ya kamo barewa kana ji kana gani musu ce ba za ka ci ba. Wannan yana nuna matsayin ilimi. Allah ya nuna hatta kare wanda ya ilimi ba ɗaya yake ba da kare wanda bai ilimi ba. Wannan kuma malam a nan yana nuni ne akan ayar da ta zo cikin suratul ma'ida da Allah ta'ala ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum minal jawari. Tace adan yake lalabe kenan. Allah ta'ala ya ce qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Kenan Allah ya ce ya halatta maku cin ma 'allamtum min al-jawari, abin da kuka sanar da shi harauta daga cikin dabbobin harauta da tsuntsayen harauta, mukallibina tu'allimunahunna mimma allamakumullah, waɗanda kuka masu tirena, wato kuka sanar da su daga cikin abin da Allah ya sanar da ku. Sai Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga cikin abin da suka kamo maku. Haka ya nuna kenan sharaɗin cin abin harauta sai idan karen da ya kamo an karantar da shi farauta. Amma idan karen ba a karantar da shi farauta ba, to in ya kamo wannan ba za a ci ba. Wannan ya nuna matsayin ilimi da wato a wajen Allah. Shine malam ya ce wa mayyaza Allahu hatta fil jawarih ma min ha yu'allamu an baghin wa muqtashimi. Allah ya bambance hatta cikin dabbobi da tsuntsaye wanda ake karantar da shi daga cikin su da kuma wanda yake mai ƙetare iyaka ne da azzalimi cikin su. Wa dhamma rabbi ta'ala al-jahilina bihi ashadda dhammin fahum adana min al-bahami. Kuma Ubangiji na maɗaukaki ya zargi aljahilina bihi, waɗanda suke da jahilci game da ilimi na addini, ashadda zammin, mafi tsananin zargi, fahum adana min albahami, don haka su sun hi dabbobi kaskanci. Mallam yake faɗin matsayin ilimi, yana cikin abin da yake nuna matsayin ilimi, Allah ya zargi waɗanda suke da jahilci game da ilimi, ilimi na shari'a. Wanda yake jahili ne ilimin shari'a, Allah ya masu zargi mafi tsananin zargi. Wa dhamma rabbi ta'ala al-jahilina bihi ashadda dhammi, mafi tsananin zargi, fahum adana min al-bahmi, dan haka su sun fi dabbobi kaskanci. Allah ya faɗi a cikin suratul A'raf ya ce wal qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Sai ya ce mi gaba, ulaika kal an'ami bal hum adall. Waɗannan kamar dabbobi suke, kai bari ma sun yi dabbobin nan bacewa. A suratul Furqan Allah ta'ala ya ce inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah ya ce su dai kamar dabbobi suke, a bari ma sun yi dabbobi bace ma hanya. Ina ruwan tunkiya idan ta fito bata sa hijabi ba, akwai shari'a a kanta? Tunkiya in ta fito ta bi titi bata sa hijabi ba, ko kuma rago ya tare ta bisa titi, abin zargi ce ita? Bata da matsala ita wannan, ba doka a kanta. To amma idan mace ta fito fa haka nan, haka ta zama abin zargi. Don haka Allah ya ce waɗannan su sun mahi dabbobi bacewa. Za ka ga idan ka kalli rayuwar kafiri, duk arzikin shi kuma duk matsayin shi, sai ka ga cewa da gaske ne rayuwar shi ta fi ta dabba matsala. A can ne sai ka cik tahiya ka tafi ƙasashen Turawa inda ake cewa ƙasashe ne wanda suka ci gaba suka yi nisa, sai a nuna ma wanda ya kowa arziki a ƙasar.
Amma sai ka tarra su ɗan gajeren wando da yadda ya ba da. Ya kasa sa kaya mai masu yalwa da arzikin shi da dukiyar shi, amma da gajeren wando za ka tarra shi ka ɗan kokowa. Ɗan gajeren wando da ɗan riga wikil a ki ɗaya arzikin shi iya abin da zai sanya, saboda tsinanne ne. Baya da fikira ko hankalin da zai iya sanya tuhahi mai kyau mai yalwa wanda zai rihe mai cikin shi. Wuculu har tsakiyar kasuwa kana tarra su da ɗan gajeren wando, kuma shi ya fi kowa arziki saboda ya hi dabba ɓacewa. Ya ce fahum adana min albahami wa laysa ghibtatun illa fitnatayn huma al-ihsanu fil mali aw fil ilmi wal hikami. Wa laysa ghibtatun, kuma babu inda ake gibda. Me gibda? Gibda shine wato fatan ka sami irin ni'imar da Allah ya ma wani, shine gibda. Wannan kuma shine aka fassara abin da ya zo cikin hadisi da hasada. La hasada, hadisin Abdullah ibn Mas'ud cikin Bukhari da Muslim, ya ce babu hasada illa fitnatain, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu inda ake fatan a samu wata ni'ima inda Allah ya ba wani ni'ima a duniya inda ya dace kai ma ka ji kana fatan ka samu irin ta, sai cikin ababe guda biyu kadai. Na farko shine mutumin da Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi ilimi, yana ma mutane hukunci da wannan hikima tashi, kuma Allah ta'ala ya sanya shi yana karantar da wannan hikimai da Allah ya bashi. To nan ya dace kai ma ka ji kwaɗayin cewa Allah ya baka kwatankwacin abin da Allah ya bashi. Da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, kuma sai Allah ya bashi ikon yin amfani da dukiya a cikin gaskiya. Nan ya dace kai ma ka ji kana kwaɗayin Allah ya baka dukiya don ka ɗora yin irin aikin alheri da shi. To nan ne kaɗai ya dace ka ji kana kwaɗayin Allah ya baka irin abin da Allah ya bawa. Amma in banda nan wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wuri inda ya dace haka. Kenan kaga ciki an zana da ilimi ko? Mutumin da Allah ya bashi ilimi ya dace kai ma ka ji kana kwaɗayin. To kuma sai aka iyakance ilimin da Allah ya bashi ilimi yana hukunci da ilimin kuma yana karantar da mutane ilimin yana aiki da shi. To idan Allah ya bashi ilimi amma ya zama kamar masalul himil ya hamilu asfara, ga ba za ka yi kwaɗayin kai ma ka sami irin shi ba. Wannan ba abun fata ba ne, sai dai kai ta ma Allah godiya, ka gaskiya alhamdulillah, ashe haka jaraba take. In Allah ya ba mutum ilimi bai yi aiki da shi ba, ashe wulakancewa yake. Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana. To can da ka ci gaba da tilawa sai ka ji an ce ka masaluhu ka masalil kalbi ko? Kaga ai ƙarshen misali kenan, ƙarshen muni kenan, misalin shi kawakkari. Don haka walaysa ghibtatun, babu inda ya halatta sa malamai suka fassara hasada wadda ta zo cikin hadisi da cewa ghibta ake ni kenan, shine neman ka samu. Don hasada ta gaskiya ita ce ka ɗora jin bakin cikin ni'imar da Allah ya bawa ni, ana ganin inda ma ya rasa ta ko inda ta dawo gare ka shi ya rasa. To babu inda ya dace ka yi haka sai cikin wajaje guda biyu, humal ihsanu fil mal, shi wato su ne wajajen biyu, su ne kyautatawa a dukiya, aw fil ilmi wal hikami, ko kuma kyautatawa a ilimi da kuma hikimomi. Wa min sifati ulil imani nahmatuhum fil ilmi hatta liqa aghbat bi nahmi. Yace wa min sifati ulil iman, kuma yana daga cikin sifofin ma'abutan imani, nahmatuhum fil ilmi, tsananin kwaɗayinsu a ilimi, hatta liqa, haɗuwansu da Allah. Ma'ana yana cikin sifofin masu imani masu tsoron Allah, za su zamo suna kwaɗayin ilimi, kuma kwaɗayin ilimin nan nasu zai zamo babu ranar dainawa hasirar da suka haɗu da Allah. Ana rayuwansu suna neman ilimi ne har ranar haɗuwansu da Allah. Imamu Ahmadu ibn Hanbal, Allah yi mashi rahama, ƙarshe-ƙarshen rayuwan shi aka gane shi ɗauke da tawada da alƙalumma na rubuta ilimi. Sai wani yake ce mashi, ila mata, har sai yaushe za ka daina neman ilimi? Sai ya ce, min al-mahbara ila al-maqbara. Ya ce daga wajen tawada zuwa makabarta zan daina neman ilimi. Ana babu ranar, kamar yadda kenan aka jingina wa Ali bin Abi Talib cewa ya ce talabul ilmi min al-mahdi ila al-lahadi. Neman ilimi ana yin shi ne daga cikin tsumma Har zuwa cikin kabari. Ana tun lokacin da mutum ya samu kanshi cikin tsimma, ba ya fito duniya ba, to ya haura neman ilimi kenan. Wa hadainahu najdain shine ilimin harko da zai gano. Wa hadainahu najdain, Allah ya bashi ilimin yanda zai ya dora kama nono yana sha, shine hadainahu najdain a fasara wasu malamai. Suka ce annajdain shine mama guda biyu. To wa hadainahu shine Allah ya ce mun nuna shi zuwa ga shan nono. Yana wannan ilimi ne. To daga nan wurin sai Allah ta nuna shi zuwa ga abubuwa, ya ta ƙarin basira da ilimi, ya ta kwaikwayon mutane, yana samun ababe, to ba zai daina ba kuma har sai ya shiga cikin kabari. Shi yasa ya zo cikin hadisi an ce manhuman manhuman la yashba'an, makwaɗaita guda biyu masu tsananin kwaɗayi kuma har abada ba su ƙoshi, wala yastawiyan, kuma ba su daidaituwa, wanga ya gabasa wanga ya yi yamma, amma kowa cikinsu makwaɗaici ne. Ɗalibu ilimin wa ɗalibu duniya, su ne mai neman ilimi da mai neman duniya. Mai neman duniya yana ƙoshi ne, shi ma mai neman ilimi ba ya ƙoshi. Kamar yadda mai neman duniya kullum yana ƙara samun duniya, yana ƙara samun, yana ƙara shiga cikin tsananin kwaɗayinta. Gwalgwadon yadda tattaro, gwalgwadon yadda ya fi kowa shan wuya da kuma ƙara zalama da nemanta. In ka tarda shi cikin hatsarin da yake shiga sai ka tausaya mashi, kuma in ka tarda shi ka tarda a garinsu ya fi kowa kuɗi da arziki. Kenan suna ƙara samuwa, yana ƙara tsananin buɗe hanyoyi na neman su, baya da lokaci, kullum cikin shan wuya yake. To waɗannan biyun ba su ƙoshi har abada, da mai neman duniya da mai neman ilimi. Shi yasa ya ce yana cikin sifofin masu imani nahmatuhum fil ilmi, tsananin kwaɗayinsu game da ilimi, hatta liqa, har haɗuwansu da Allah. Aghbit bidin nahami, ya ce kai ma ka yi fatan samun irin wannan kwaɗayi, ma'ana shine kwaɗayin da ya dacewa mutum ya yi fatan samun kwatankwacin shi. Kenan aghbit bidin nahami, aghbit wannan af'il ne, kenan yana nufin shine mafi girman abin da ya dacewa mutum ya yi kwaɗayin samun wannan kwaɗayin ilimi. Al'ilmu a'la wa ahla ma lahu istama'at udhunun wa a'raba anhu natiqun bi fami. Al'ilmu ghayatuhu al-quswa wa rutbatuhu al-aliya'u fas'au ilayhi ya ulil himami. Yace al'ilmu a'la wa ahla ma lahu istama'at udhunun. Ilimi shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi daɗin abin da kunne ya ji, wa a'rab anhu natiqun bi fami, kuma mai magana da baki ya furta, shine mafi daɗin abin da mai magana da bakin shi ya furta. Al-ilmu a'la, ilimi shine mafi ɗaukaka, babu wata ɗaukaka sama ga ɗaukaka ilimi ko. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri ya ce la in jalasa al-ghaniyyu ala al-hashaya fa anta ala al-kawakib qad jalasta, wa mahama iftadda abkar al-ghawani fa kam bikran min al-hikam iftadatta, wa laysa yadurruka al-iqtaru shay'an idza ma anta rabbaka qad arafta. Yace idan mai arziki ya zauna shinhuda mai laushi, to kai kuma bisa taurari ka zauna, kai matsayinka ya kai taurari, wahe wani kenan. Don haka wato babu kiyasi ko aunawa tsakanin wani abu na duniya da ilimi. Al'ilmu a'la, ilimi shine mafi ɗaukaka akan duk wata ɗaukaka. In ana zana ɗaukaka a nan duniya, ai ababe uku ne ko ake nema. Duk mai hankali bai shan wuya sai saboda ɗaya daga cikin ababe uku, ko dai saboda matsayi, mulki ko kuma saboda dukiya, ko da ka sha duka, ko kuma saboda ilimi. Waɗannan ababen guda uku su ne ake wahala, ake zuwa, ake gumurzu, ake hayaƙin baki, ake kwamtsar juna a kansu. A rayuwar duniya in kaga mutum yana shan wuya ba saboda ɗaya ba daga cikinsu, to insha Allah gile-gile ne wannan, taɓu-taɓu ne. In dai ba saboda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba kuma yarda yana shan wuya, a'a, babu abin da ake shan wuya a kan shi sai waɗannan. Ko cikinsu su ukun gaba ɗaya kuma wannan ne mahihici? Ilimi shi ne ma ya haihi waɗannan, shi ne shugabansu, shi ne kan gaba a cikin waɗannan. To shi yasa ya ce al'ilmu a'la. Shi yasa wani mai hikima yake cewa mahi alkhairin shugabanni su ne waɗanda suke zama tare da malamai masu ilimi.
Yace su kuma mahi alherin masu ilimi su ne waɗanda suke nisantar shugabanni. In dai shugaba mutumin kirki ne, dole ne sai ya nemo masu ilimi. Bai iya rayuwa sai tare da masu ilimi, domin su za su ɗora seta shi, za su ɗora nuna mai abin da ke daidai. Idan shugaba ya ɓata, ya zama na yanzu su ma masu ilimi nisa yake da su, maida su yake abokan gaban shi, abokan yaƙin shi da faɗa da shi, to wannan taɓaɓɓen shugaba ne, kuma ba zai yi nasara ba cikin lamuran shi, sai matsaloli sun dabaibaye shi. Amma mahi alkhairin shugabanni su ne waɗanda suke neman malamai su zauna tare da su. Su kuma mahi alherin malamai su ne waɗanda suke nisa ga shugabanni, ba su son alaƙa da su. Al'ilmu a'la wa ahla ma lahu istama'at udhun, kuma shine mahi daɗin abin da kunne ya ji. Kunne bai taɓa jin wani abu ba mai daɗi sama ga ilimi. In ga kunne bai jin daɗin ilimi, to wannan ɓartayayyen kunne ba kunnen gaskiya ba ne, ba kunne kirki ba. Kunne nagari babu abin da yake jin daɗin shi kamar ya sauraro ilimi. Amma idan kunne ya zama taɓaɓɓen kunne ne, to insha Allah za ka tar da duniya ba abin da yake birge shi kamar in ya ji music, ya ji kiɗa. Idan ji kiɗa ya kai kiɗa, to lokacin zai ji wani nishaɗi da wani daɗi haɓɓusa kwanya su yana kewayawa. Wannan ya kai ƙarshen lalacewa. Idan aka sanya mai kiɗa, ko da ran shi ya ɓaci, da an sanya mai wani ɗan rap ya fara albabu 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 ce ko, to shikenan. A hikan nan sai dora shi abin yana mai kewaye cikin kwan. To wannan shi abin da ke birge shi kenan, wanda ke kwantar mai da hankali, ya sa mai nutsuwa. Ya sa wasu daga cikin wato hallakaku, masu sifofin hallakaku 'yan duniya, zaka tar da idan ransu ya ɓace, sun shiga cikin matsala, kawai sai ya shiga ɗaki ya ja gambo ya kuble. Ya kuble sai ya sanya jibga jibgan bafuloli, sai samu wani kiɗi ko wani music ya sanya, yana sanya, yana saurare, yana saurare, sai wannan damuwar tashi ta gushi. To wannan shine ire-iren su ne Ibn al-Qayyim ya nuni akai cikin littafin shi Ighathatul Lahfan. Ya yi bayanin hallakaku, sai ce idza balla min da'in lahu zanna annahu najawa bihi da'ul ladhi huwa qatilu. Duk lokacin da ya haɗu da wata matsala, sai ta warkar da shi daga wata matsala, sai ya tsammanin ya tsira, alhali daddale mai matsala ne ta ƙara yi. Domin shi wannan ciwon shi yana warkewa ne da wani ciwo ko? To duk ciwon da ya warke da wani ciwo, ya warke kenan? Wallahi bai warke ba, daddalewa ne yayi, zuwa gaba za su taso gaba ɗaya. Wannan ciwon, wannan matsalai ta zo ta ƙara hawa bisa kan wannan, sai kai tsammanin ta kwanta, a shi murƙushe ta ne, ya daddale, zuwa gaba gaba ɗaya za su taso. Ba a maganin matsala da matsala. Wa ahla ma lahu istama'at udhun wa a'raba anhu natiqun bifam, kuma wanda yake magana da baki yayi furuci da shi, shine mahi alkhairin abin da ya furuci da shi, mahi daɗin abin da ya furuci da shi. Al-ilmu ghayatuhu al-quswa wa rutbatuhu al-aliya'u fas'au ilayhi ya ulil himami. Yace al-ilmu, shi ilimi, ilimin shari'a kenan ko, ghayatuhu al-quswa, manuhan shi ta koli, al-quswa ita ce ƙarshen manuha, babu wata manuha sama ga manuhan ilimi. To wannan ana zancen ilimin shari'a. Ilimin shari'a menene manuwar shi? Manuwan shi shine tabbatar da abin da saboda shi aka zo duniya ko? Shine manuwan shi. Ilimi na shari'a baya da manufa in banda ya kai makura ta abin da dalilin shi ne Allah ya halicci dan adam. Allah kuma ya halicci dan adam saboda ya tabbatar da tauhidi ne ko? To ilimin shari'a shine ƙarshen manufan shi, samu ya tabbatar da tauhidi. Shi yasa waɗanda suke da ilimi gaba ɗayan ilimi su ne waɗanda tauhidi ya kwanta masu a cikin zukatansu. Wannan su ne ƙarshen masana masu ilimi. Al'ilmu ghayatuhul quswa wa rutbatuhu al'aliya'u, kuma darajar shi da matsayin shi, to matsayin shi matsayi ne na ƙoli, daga matsayin shi ba wani matsayi. Fas'au ilaihi ya ulil himami, ya ce ku yi ƙwazo zuwa gare shi ya ku ma'abuta himmomi, masu himma, ba masu hamma ba ake magana kenan. Wanda ya san shi yana cikin ma'abuta himma, to ya dage ya yi ƙwazo wajen ilimi, domin shine ƙarshen matsayi, shine ƙarshen abin da mutum zai nema. Al'ilmu ashrafu matlubin Wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Al-ilmu nurun mubinun yastadhi'u bihi ahlu as-sa'adati wal juhalu fi dhulami. Yace al-ilmu ashrafu matlubin, ilimi, ilimin shari'a, ilimi na sanin Allah da sanin annabi da sanin addinin musulunci, to wannan shine mafi darajar abin nema, ashrafu matlubin. Wa talibuhu lillahi, wanda yake neman shi domin Allah. To kaga sai ya ce wanda yake neman ilimin amma saboda wa? Saboda Allah. Domin ilimi na shari'a dole ne ya zamo mai neman shi yana da ikhlasi. In babu ikhlasi to tababbe ne shi ma, ya ma hiddo wani tababbe tabewa. Wanda ya ilimi amma ba da ikhlasi ba, to akwai matsala tattare da shi. Shine farkon wanda wutar jahannama za ta fara konawa ranar alkiyama. Shi yasa ya ce al-ilmu ashrafu matlubin, ilimi shine mahi darajar abin nema, shine mahi darajar abin nema. To kuma ko a nan duniya wanda ya ilimi bai zama ɗaya da wanda bai yi ilimi ba. Duk wanda zaka gani wato ba bai sha wuya ba, amma yana samun kuɗaɗe, duk ƙarshen wata sai an kwaso an bashi. To in ka bincika wuya ya sha, ya sha wuya wajen neman wani ilimi. Saboda haka kenan kuma dukkanin mutane sun yarda daidai aka yi. Duk jahilcin jahili ba ya cewa wancan mutumin wanda yake cikin biro yake shan AC yake shan sanyi, a huddo shi, shi a sanya shi, ba zai yarda ba ya ce haka. Kuma ko huddo shi aka yi da ƙarfin tsiya aka sanya shi, sai ya huto. Da ya hau kujerar ya duba sai ce kai, bari da in hita. Shi da kanshi zai fita, domin ya san wajen bai dace da shi ba. Akwai bambanci tsakanin wanda ya sani da wanda bai sani. Wanda bai sani sai ya huta, wanda bai sani ba kuma sai ta shan wuya. Shi yasa ko a duniya wanda ya ilimi bai zama ɗaya da wanda bai yi ilimi ba. To balle a lahira, idan a duniya masu ilimi suna da daraja akan iliminsu, to ya kake tsammanin a lahira inda can ne aka san darajar ilimin? Wajen Allah ne za a wanda shi ne ya gai matsayin ilimin, wanda shi ne ya umarni da a dage a nemi ilimi. Saboda haka ilimi shi ne mafi darajar abin nema. In ka ji mutum yana ba da uzuri kan neman ilimi ko, to kawai ƙyale shi, kakka ce mai komi. Ƙarshen taɓaɓɓe kenan, wanda zai ce shi ya manyanta akan neman ilimi ko ya girma. A in ilimin duniya ne wannan da dama, amma ilimi na shari'a, ilimi na addini ba a mai girma. Wani bai ma girma ba, duka duka shekarun shi 50 ne, amma sai ka je yana cewa haba yanzu mu ya za mu neman ilimi, kawai dai mu bar ma yara. Ba wani girma ba ne, shekarun shi 50, amma yake cewa ya manyanta. Inda zai bincika ya ji lokacin da aka fara saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wahayi, sai bayan ya cika shekara 40 ko aka fara saukar mai da wahayi. Sannan aka ci gaba da saukar mai har shekara 60 ma an saukar mai da wahayi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwar shi an saukar mai da wahayi, a karantar da shi. Ai wahayi da ake saukar manzon Allah ilimi ne ko? Kuma koya mai ne ake ko? In aka koya mai sai ya riƙe. Wake koya mai? Allamahu shadidul quwa. Allah ya faɗi mai koya mai shine mala'ika Jibril, shi ke koya mashi. Da haka manzo Allah sallallahu koyo yayi kuma ya iya. To yanzu da mutum ya samu shiga cikin masu siffofin taɓaɓɓu, sai ka yana cewa shi harshen shi yayi tauri. Ana mu harshen mu yayi tauri sai dai mu bar ma yara. Wato wajen neman ilimi zai faɗi haka, amma in banda ilimi a duniya fa babu abin da ake cewa za a bar ma yara. Ka taɓa ganin wannan mutum saboda ya tsufa ya ce da an kawo mai gulma wani sai ya ce yanzu tsohai tsohai da ni za ka zawa ka kawo mana gulma wani? Ai wannan mu mun bar ma yara. Ka taɓa ji wani tsoho ya faɗi haka nan? Ba ya faɗi, sai dai ya kama. Nan harshen shi bai tauri ba a wajen gulma, a wajen guncuru tsoma da gumtso fesa, a wajen kar da kamzan kurege, duka nan ya iya. Amma in wajen karatu ne kawai sai ka je na ba da uzuri, kaiwa ne yanzu haka tsohai tsohai da ni a ganin na tashi na ce karatu zani, yanzu ko karatu na ce in yi wani irin karatu zani? Ai komi da lokacin shi. Mun haƙura mun bar ma ɗayan mu da jikoki, Allah da ya taimake su, su ya ba su sa'a. Duk wanda ya ce haka nan kamar ya ce ne ya haƙura da aljanna ya bar ma yara. Don tabbas duk wanda ya saki hanyar ilimi ya saki hanyar aljanna.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ai da ilimi ne ake kama hanyar zuwa aljanna. To sai kace kai ka saki ka bar ma yara. Abinda kake nihi kai ka mayyanta game da shiga aljanna. Aljanna mu tsohoi tsohoi da mu a gamma aljanna, a dai bar ma yara. Mu kawai tunda dai mun girma duk inda Allah ya kai mu ba matsala. To kwatankwacin wanda yake cewa bar ma yara neman ilimi kenan. Amma in banda haka nan ilimi na addini gwagwarmaya ake. Abdullahi Ibn Umar tare da baban shi Umar suke zuwa su zauna majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karantar, har ma wani lokaci shi dan ya fahimta ko ba haka ba, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, ana zaune sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aza tambaya, ya ce inna minash shajari shajaratun la yasqutu waraquha akhbiruni ma hiya. Cikin itatuwa akwai wata itaciya wadda ita kunnuwan ta ba su faɗuwa, ku bani labari wata itaciya ce. Abdullah bin Umar ya ce fa waqa an-nasu fi shajaril bawadi, sai mutane suka fada cikin itatuwa na daji. Wanga ya ce kanya, wanga ya ce sabara, wanga ya ce kalgo, wanga ya ce dinya, kowa na ta lalabe. Yace wa waqa fi nafsi annaha an-nakhla, sai ya fada a cikin zuciyata cewa wannan itace itaciyar dabino ce. Yace amma ko da na duba na ga akwai manya wajen, sai na ja baki na na shiru. Yace sai da aka tashi daga wajen, manzo Allah ya ba da amsa ya ce ai itaciyar dabino ce. Da aka tashi sai yake faɗa ma baban shi, ya ce wannan tambayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni na san amsa, amma saboda na ga akwai manya wajen shi yasa na kasa. Umar yake cewa ai inda ka faɗi wannan, ka ba da wannan amsai zai hi birge ni akan a bani duniya da abin da ke cikinta. Kaga tare suke zuwa su nemi ilimi a majalisi, amma yanzu sai ka ji wani tsoho ya ce a shi ya girma ya mayyanta, tare da cewa kuma har yanzu makarantun nan suna nan da yawa, akwai na manya akwai na yara, ana ware ma manya lokutan su wanda za su yi karatu, amma manya ba su karatu, sun dai hisan neman kuɗi. In ka neman kuɗi ne wannan, hatta wankan kare sai ka tar da ƙato yana yi, ko ba haka suke ma masu zuwa American nan? Na'am, wannan gayin masu zuwa America ta kira yana ganin na America, yana mai murya America yake. Da kai ka tarda wato wasu Amerikawa ne suka sanya shi ya dora ma wasu guragun su wanka su dora biyan shi, ko wasu kutare sun haifo kutare, su kuma da matsantsanin mutane gare su, ba su da imani irin da musulunci, ba su iya taba su. Da haka sai a sanya gayi ce to waɗanga kutaren guda uku kullum ka masu wanka da safe, ka masu wanka da rana, ka masu wanka da maraice, za a ɗora baka kaza a wata. Sai ɗora kuri ya samu aiki. Wani kuma yana da wani tiƙeƙen kare baki, sai ya sanya shi ya jinga da shi, ya ce ɗora ma wannan karen wanka, ya ɗora mai wanka, ya ɗora ba shi abinci. Kuma wallahi tallahi abincin da karen zai ci shi ba zai ci irin shi ba. Yana ji yana gani, dole shirya ma kare abinci ya kawo mashi, ya mai wanka a wata a biya shi. Wannan waɗanda suka dace ne cikin masu zuwa neman kuɗi a ƙasashen Turawa. Kaga mutum yana cewa ya dace ya samu aiki, to aikin bai gayuwa, kai ka ƙyale shi. In dai baka son ka tona mai asiri, kakka ce wani aiki ne kake. Saboda yawanci ire-iren waɗannan ayyukan su ne mutanenmu suke idan sun tafi neman kuɗi. Domin duk wanda zai tashi ce ya je neman kuɗi, to dole ya haƙuri da ƙasƙanci. Ko da ya samu aikin ba irin wannan ba, to ba dai wani aiki ba ne ba na a zo a gani ba, amma zai yi haƙuri da shi a haka saboda neman halal yake, neman ya samu nashi yake, babu matsala, ya haƙura zai yi. To inda mutum ya yi ma ilimi irin wannan ƙasƙancin, da sai ya yi mamakin abin da zai samu. Al'ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi, wanda yake neman ilimi domin Allah. Domin ko mutum ya nemi ilimi ba don Allah ba, to wato wannan baya jin kamshin aljanna, kamar yadda hadisi ya faɗi ko? Wanda ya nemi ilimi dan ya ɗora jayayya kawai da wawaye, li yumari bihi sufaha, kawai shi ya nemi ilimi dan ya zauna ya ɗora jayayya da wawaye, yana billahi allazi haka nan ne, suna wallahi tallahi ba haka nan ba ne da uku. To kawai ko kuma ya nemi ilimi ne domin saboda a ɗora ce mashi malami mai ilimi, to wannan kaga baya ciki. Amma wanda yake neman shi lillahi domin Allah, akramu man yamshi ala qadami. To kuma wannan ba hujja bace. Mutum wani yana makalewa ne ya ce wallahi ni abin da yasa ba ni son in yi karatu saboda na san ko na yi shi ba dan Allah ba ne. A ƙarya kake yi. Akwai wani cikin magabata ya ce mun nemi ilimi saboda duniya, amma da ilimin ya zo sai ya ƙi ya bi duniya, dole dai ya tilasta mu ya zamo saboda Allah.
Ashe ta iya yiwa mutum ya nemi ilimi farko manufan shi mummuna ce, amma in dai ilimin ya samu da gaske, to sai ya canza mai wannan manufai tashi. Kamar yadda wani sahabi shi ma yake faɗi, ya ce sau da yawa mutum yake musulunta baya da manufa sai dan ya tara duniya. Ya ji an ce annabi akwai kyauta, yana ba da kyauta irin ta wanda baya jin tsoron talauci, kawai sai ya zo shi ma karɓi kalmar shahada, ashhadu Allah ila, amma ba abin da ke zuciyar shi sai duniya. Ya ce amma jim kaɗan zai zauna cikin musulunci, sai ya zamo musuluncin nan ya fi ƙaunatuwa a gare shi sama ga duniya da abin da ke cikinta. To haka nan ne shi ma ilimi, idan dai ilimi ya samu to zai cilasta wa mai shi dole ya ikhlasi. Dan haka rashin ikhlasi, wa karkar mutum ya zargi kan shi ce shi bai da ikhlasi dan haka bai neman ilimi, wannan bai zama hujja. Wanda yake neman ilimi domin Allah, akramu man yamshi ala qadami, shine mahi karamcin duk wanda yake tafiya akan diddigen shi. Ma'ana mai neman ilimi ya fi karamci akan duk wanda kaga yana tafiya akan diddigen shi a duniyar nan. Ɗalibin ilimi ko wanda yake neman ilimi saboda Allah, shi yasa ya nuna ma can baya cewa yana cikin sifofin masu imani, kwaɗayin ilimi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. To kuma duk wanda ya karanta tarihin magabata sai ya ga haka nan ne, kwai kwaɗayin ilimi gare su, babu wasa, babu ɓata lokaci wajen neman ilimi. To mai neman ilimi ya fi duk wani mai tahiya akan diddigin shakaramci a wajen Allah. Al'ilmu nurun mubinun yastadhi'u bihi ahlu sa'adati wal juhalu fi dhulami. Yace ilimi, ilimin shari'a nurun haske ne, mubinun haske ne mabayyani. Kamar yadda Imam Malik Allah ya mai rahama ya ce, innal ilma laysa bi kasratir riwaya wa innamal ilmu nurun yaj'aluhu Allahu fil qulub. Yace ilimi ba da yawan riwayoyi ba ne, kaji cewa kana karanto kaza kana karanto kaza ce ilimi, a'a ba haka nan ba ne. Ilimi haske ne Allah yake sanya shi cikin zakata. In Allah ya sanya ma mutum wannan haske, to shikenan shine mai ilimi, ko da ka karatun shi dan kaɗan ne. Haka lokacin da Imamu Shafi'i Allah yi mai rahama ya zauna wajen neman ilimi a ƙarƙashin Imamu Malik. Imamu Malik sai ya fahimci wannan ɗalibin akwai kaihin basira, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa da fahimta, sai ya kira shi ya ce mai, ya kai yaro, ina yi ma nasiha, na ga cewa Allah ya baka, Allah ya sanya wani haske a cikin zuciyanka, to kakka yarda ka bice wannan hasken da duhun sabon Allah. Kuma haka Imamu Shafi'i ya ce, shakautu ila waki'i su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Yace na kai koken rishin haddata wajen Waki'u, malamin shi kenan. Yace sai ya nuna ni cewa in daina aikata ayyuka na sabo. Ya bani labari cewa ilimi haske ne, shi kuma hasken Allah ba a ba da shi ga mai sabon Allah. Allah ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani da cewa ilimi haske ne, ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Dan haka ilimi haske ne mabayyani, yastadhi'u bihi ahlu sa'adati, ma'abuta dace su suke haskaka da wannan hasken, waɗanda suka dace cikin rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Wal juhalu fi zulami, su kuma jahilai suna cikin dukwai. Ana ya ce ilimi haske ne, kuma wanda yake haskaka da wannan hasken su ne wa waɗanda suka dace, su ne ahalu sa'ada, wanda Allah ta'ala ya datar da su. Duk wanda Allah ta'ala ya datar da shi, to zai zamo yana haskaka da hasken ilimi, kamar yadda Allah ya faɗi, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sannan haka ya ce, man ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa. Wanda ya bi shari'ar Allah to ba zai bace ba kuma ba zai tabe ba. Abdullah bin Abbas ya ce la yadhillu fid dunya wala yashqa fil akhirah. Baya bacewa a nan duniya, ba zai sha wuya ba, ba zai tabe ba a lahira. To ad-dalal da ashqawa biyu ne, akwai bata a nan duniya da kuma bacewa a lahira. Duk wanda ya bace duniya ya bace lahira, dan wuta ne, hallakake ne. Akwai samun dace a duniya da samun dace a lahira. To wanda ya samu dace a duniya ya samu dace a lahira, aljanna zai. To Allah ta'ala ya nuna cewa duk wanda ya bi hasken ilimi na shiryarwa ta Allah ta'ala, to wannan Ba zai ɓace ba a nan duniya, sannan ba zai taɓe ba a lahira. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce, man qara alquran wa amila bima fihi, duk wanda ya karanta alqur'ani kuma yayi aiki da abin da ke cikin shi, takaffala Allahu lahu alla yadhilla fid dunya wa la yashqa fil akhirah. To Allah ya lamunce mashi ba zai ɓace ba a nan duniya kuma ba zai taɓe ba a lahira. Don haka waɗanda suke masu ilimi su suke haskaka da hasken ilimi, wal juhal su kuma jahilai fi zulami, cikin tuhwai suke. Za kaga Allah yana ta buga misalin su cewa kamar wanda yake cikin fi zulumati laysa bi kharijin minha, cikin tuhwai ba zai fito ba daga ciki. Wurare da yawa Allah ya sha buga misalin jahilai da cewa cikin tuhwai suke. Sai ya ce al'ilmu a'la hayatin lil ibadi kama ahlul jahalati amwatun bi jahalihim. Al'ilmu a'la hayatin lil ibadi, ilimi na shari'a ta Allah shine mahi ɗaukakar rayuwa ga bayi. Kama ahlul jahalati amwatu, kamar yanda ma'abutan jahilci su ma matattu ne bi jahalihimi, da jahilcin nan nasu. To ilimi a'la hayatin shine mahi ɗaukakar rayuwa. Rayuwa ta ilimi ita ce mahi ɗaukakar rayuwa, domin Ƙur'ani ya tabbatar da duk wanda baya rayuwa irin ta ilimi to wannan matacce ne ke tahiya. Amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Da sauran ayoyi da yawa Allah ya sha buga misalin jahilai da masu ilimi da cewa kawar rayayyu ne da matattu. Da haka ya ce al'ilmu a'la hayatin lil ibad, ilimi shine mafi ɗaukakar rayuwa ga bayi. Kaman ka kama ahlul jahalati amwatu, kamar yanda jahilai suke matattu. Wani mai hikima yake cewa wa fil jahali mautun qabla mautin li ahlihi wa ajsamuhum qabla al quburi quburu. Yace wa fil jahali mautun, a cikin jahilci akwai mutuwa, qabla mautin, kahin mutuwa, li ahlihi, ga masu shi. Kenan jahilai matattu ne kamin su mutu. Yace kuma kakka gansu kawai suna moci fa, wannan gangar jikin nasu shine kabarin. Wa ajsamuhum qabla al-quburi quburu, kamin a masu kabarbarra to wannan gangar jikin nasu ita ce kabari. Dan haka wato jahili, masu hikima da masana da sha'irai sun sha faɗin jahili cikin layin matattu, matattu waɗanda kawai matattu ne, kuma tabbas jahili matacce ne. La sam'a la aqla bal la yubsiruna wa fi sa'iri mu'tarifun kullun bi dhanbihim. Yace la sam'a, babu ji, la aqla, babu hankali, bal la yubsiruna, ya ce ba ma wannan ba, ba su gani. Wa fi sa'iri, kuma a cikin wuta, mu'tarifun kullun bi dhanbihim, kowanne daga cikin su sai ya tabbatar da laihin shi, ya yarda da cewa wallahi tallahi haka nan ne. Abinda mala yake nuni a cikin wannan, yana nuni ne wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa atarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Ina nihin wato abinda ya kai yan wuta wuta shine saboda rashin ilimi na shari'ar musulunci. Don haka cikin wuta za su cewa law kunna nasma'u, inda mun kasance muna ji. Wannan nuna ashe ba su ji ko? Ba su ji. Shi yasa Allah ya sha maimaitawa cikin Qur'ani cewa ba su ji ko. Inna sharra dawab inda Allah summul bukumul ladina la yaqilu walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum. Kaga dan kaga kafiri da kunne faka faka ana magana kana ganin kamar yana ji, Allah ya ce ba ya ji. Kuma kai kace yana ji to kai ka sani, amma Allah bi ka sanin kayan shi kuma ya ce ba ya ji. Domin wannan yana nuna ashe ko da mutum za a yi ƙara ya ji ƙarai, za a yi magana ya ji magana, wannan matsayin maraji yake, matuƙar dai wannan jin bai iya jiyo mai alheri ya amfana da shi. Shi yasa ya ce la sam'a, ba su da ji, wala aqala, ba su da hankali. Bal la yubsiruna, ya ce ba ma wannan ba, ba su gani, makahi. Wa fi sa'iri mu'tarifun kullun bi dhanbihim, kuma kowanne daga cikin su sai ya da laihin shi a cikin wuta. Fal jahlu aslu dalalil khalqi qatibatan Wa asli shiqwatihim turran wa zulmihim. Yace to jahilcin nan shine asalin bacewar halittu baki ɗayansu. Wa asli shiqwatihim kuma shine asalin taɓewarsu da wahalarsu. Turran gaba ɗayansu, wa zulmihim kuma shine asalin zaluncinsu. Yace ilimi shine asalin bata na halittu, wato abin nan, jahilci shine asalin bacewar halittu gaba ɗaya. Gaba ɗaya halittun Allah jahilci ne sanadiyyar shigansu cikin bata. Duk wanda ka gani ya ɓace bai bi daidai ba, to jahilci ne ya kai shi ga haka. Ko da kau an ce shi yahi kowa ilimi a duniya, to in dai ka gan shi ɓatacce ya zauna kafiri arni bai yadda ma da Allah, da an ce Allah a tambayoyi yake azawa. Da an fara zancen Allah kai sai fara kawo ke siyan. To in ka ce Allah to kaza to kaza, to wato mai ilimi ne ko, amma bakin jahili ne a wajen Allah, baya cikin layin masu ilimi. Shi yasa ya ce kenan jahilci shine asalin bacewar bayi gaba ɗaya. Duk wanda kaga ya ɓace jahilci ne yasa ya ɓace. Wa asali shiqwatihim kuma shine asalin taɓewan su turran baki ɗaya, wa zulmihim kuma shine asalin zaluncin su. In kaga zalunci, in kaga wani ya kwaɗa wani, ko wani ya canya dukiyar wani, ko wani ya ƙwace wa dukiyar wani, ɗan adam duk zaluncin da ka gani na babakere da handama da hababba da hasaɓe da sama da faɗi da rubda ciki, dukkanin shi za ka gaba ɗaya tsabar jahilci ne. Da wuya ka ga wanda ya yi ilimi na shari'a ya san Allah, da wuya ka ga ya irin wannan zalunci. In ka ga ana wanga babban mai ilimi ne sai aka ba shi matsayi sai ya sace miliyar 10. To da ka bincika ka tara tafkeken dai jahili ne wallahi, ba mai ilimi ba ne ba. Don inda a ce mai ilimi ne ba zai yi haka ba. Asalin zaluncin halittu baki ɗaya da jahilci ne suke shi. Wal ilmu aslu hudahum ma'a sa'adatihim fala yadhillu wa la yashqa dhawil hikami. Yace shi kuma ilimi shine asalin shiriyansu. Duk wanda kaga ya shiriya to da ilimi ne ya shiriya. Ma'a sa'adatihim tare da samun dacewarsu, fala yadhillu wa la yashqa dhawil hikami. Masu hikima masu ilimi ba su ɓacewa kuma ba su taɓewa har abada. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi ilimi ya bashi hikima to har abada ba zai ɓace ba kuma ba zai sha wuya ba. Wato a kalmar nan ta ashaqawa da take maimaituwa tana da ma'anar taɓewa, mutum ya zama ɗan wuta ko, tana da ma'anar shan wahala a rayuwa. Ana cewa kamar yadda Allah ta'ala ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ai an fassara shi daga cikin fasarorin da aka ma litashqa, ba musabkan ma da alqur'ani wa dan ka sha wahala. Domin an ce manzo Allah sallallahu da Allah ya sabkar mai da alqur'ani yana qiyamul laila har daga digan shi suna tsatsagewa, har yana samu wato yana takura ma kanshi ƙwarai. Sai Allah ya faɗa mai cewa ba mu sabkar maka da alqur'ani ba domin ka sha wahala. To kaga wato jahilci shine asalin shan wuya. Wal ilmu aslu hudahum, ilimi shine asalin shiriyar halittu, ma'a sa'adatihim tare da samun dacewarsu da jin daɗin rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Fala yadhillu wala yashqa. Wato ko a duniya yanzu wanda suka ɗara wasu ilimi ko ilimin duniya ma wanda suka ɗara wasu ilimi sai ga sun hisu min sun hisu komi. Kuma sannan ƙarshe in ba a yi sa'a ba, wancan da suka ɗara waɗannan ilimi na duniya za su mai da waɗannan bayansu. A haka duniya take tahiya ba. Wanda ya ga ya ɗara wani ilimin duniya yanzu kawai sai ya zama sai ya yi makami kuma ya sa doka ya ce haramun ne wani irin shi. Kawai sai nemi makami wanda yake makami na ƙarshe na fatattaka ‘yan adam, kawai sai ya tara 100 ko 1000 irin shi. Daga nan kuma sai ya zo ya zauna ya ce ku zo mu tattauna, kai da baka da ko ɗaya da kai za a kira ka yi sun yi ka sa hannu ka ce ka yarda. Doka ce aka sa ta ƙasa da ƙasa da ta duniya cewa bai halatta ba wani ya mallaki irin wannan makami. Sai ka ce eh daidai ne, gaskiya ne, ai daidai, dole ka sa hannu ka ce ka yarda mallakar wannan makamin saba wa dokar duniya ne. Da haka sai ka taɓe kullum, sai dai ya zama yanzu ake babba kenan, shi ke babba, shi zai ma tsawa, shi zai ma umarni, shi zai tsara ma kai ko rayuwarka kake a cikin ƙasar ka, shi yana can wata duniya. Kawai sai ya zo ce ba haka za ka yi ba, kaza za ka in ka ce ba ka yarda ba kuma ya ce to zai ƙalubalance ka, kuma dole ne ka dawo ka bi shi.
Saboda shi ya riƙe makami ya ce ku zo ku yarjejeniya, kai kakka riƙe, kuma ka ce eh haka nan ne, daidai ne, saboda kai baƙin jahili ne. In ban da baƙin jahili ba za a ɗaukan makami a riƙe a ce kai kakka riƙe, kuma a zo a yarjejeniya ka ce ka yarda. Ba haka mutanen duniyar nan suka yi ba? Wasu suka zo suka mallaki makamman nukiliya, sai aka sa doka ce ta duniya, in ba ƙasar da aka yarda ba ta mallaka ba za ta mallaka ba, ko tana da kuɗi ba za ta sayi ba, domin in ta sayi kenan ita ma tana da irin namu, akwai matsala. Da haka sai aka sanya doka. Dama da ma an ji wata ƙasa tana ƙoƙarin mallaka, to yanzu sauran ƙasashe za su taso su yaƙace ta. Ke baki kai matsayin ki mallaka ba, baki da wannan daraja. To idan ina tunanin an yi shekarar da HDM a ƙasar Faransa suka yi zanga-zanga cewa ana kwashe arzikin ƙasar Nijar ana canyewa ana barinsu. Ɗalibai can wata ƙasa, saboda nan ƙasar jahilai ce ko, can kuma ƙasar masu ilimi ce. Don haka kaga an kai ga su jahilai, su masu ilimi gani suke ƙasar jahilai arzikin da ke ciki ma nasu ne, ba na wannan jahilan ba ne. Naka su suke da haƙƙin su ci. Lokacin da suka ga ɗaliban ƙasar Faransa suka ga manya sun zo suna ta kwasa, kawai sai suka ga abin ya yi yawa, sai suka tashi suka yi zanga-zanga. Ya kamata a dakata haka nan, su ba su girma ba, a zo a yi ta kwasa a can yi a bar su. Su kuma masu abin suna nan da balaluwai suna yau. Nan da balaluwai ba ilimi. Shi yasa in dai za a yi ilimi nan gaba za a yi, amma a Nijar karatun bokon da ake wallahi tallahi ba ilimi ba ne. Ba ilimi ba ne, shiririta ne da bata lokaci kawai da shirme. Ba ilimi ba ne, domin su waɗancan mutanen su ne suka zo suka tsara abin da suke so a yi, wanda wannan abin da suke so shine zai taimaka wajen yi masa hidima kuma. Shi yasa duk inda ɗan boko ya kai ƙarshe wajen karatun boko, to sai ga kuma ya fi kowa zama karan turawa. Shi yake turawan nan in aka rabu da su to an shiga cikin wutar jahannama. Taɓewa yanzu har yanzu zancen da ake a ƙasar nan tamu ta Nijar akwai 'yan bokon da suna nan suna ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun kai kan mu cikin matsala, mun ce mun rabu da turawa masana masu ilimi wanda su ne ke gaya mama yanda za mu moci da yanda za mu lumhashi. Yanzu mun ce mun rabu da su, ai dole mu taɓe ko? Kuma waɗannan baƙaƙen azzaluman na duniya wanda suka ce sun sa takunkumi, dukkaninsu kamawa ne akan zalunci. Wallahi tallahi dukkaninsu ‘yan abu shata a sha kiɗa ake cewa komi, to duk ire-iren su ne. Su ma ba su da manufa tasu ta kansu, ko suna da? Ba su da manufa tasu ta kansu. Su ma suna cikin ƙasashen jahilan da ake tuƙawa saboda an gano ba su da ilimi. Wannan fa ilimin duniya ne, ilimin duniya. To da ma a ce mun yi haƙuri da na duniya tunda an tsire mamu, mun dawo mun rungumi ilimin addini, da haka ba ta faru ba. Da yanzu suna da abin da ba mu da, mu ma muna da abin da ba su da ko? Da dole gwagwarmaya ce za a yi, gogawa ce za a yi. Amma kai yanzu kana takamar kai mai ilimi ne, ka kai ƙarshen karatu, ƙarshen ilimi. Da an tambaye ka mai ilimin, wani ɗan ɗaskwane ne ka ɗiba kaɗan daga cikin nasu, kuma sai ka ce wai irin yadda suka rayu haka ke son ka rayu. Suna ganin ka wani irin biri, wani irin dabba, kai kuma kana kallon kanka mutum. Ko duk yanda ka zo kana ganin, duk yanda ka ga bature ya zo yana taɓa ma ko yana miye, ina wallahi tallahi bai ma da gamsuwa ba da kai mutum ne har yanzu. Bai i da gamsuwa ba cewa kai mutum ne, kuma da gaske ne. Irin rayuwar da shugabanninmu suke da kaskanci da suke yi a gaban waɗancan bai ba da damar ka iya fahimtar cewa su mutane. Duk yarjejeniyar da ake zuwa a yi da mutum da shirgegiyar balaluwar shi yana ta sabawa wani ɗan yaro, bayan aka duba wasu yara ne za a turo wasu 'yan samari wanda wasu warin ɗayan shi ne, sai ya zo su yi ta azabtar da shi, su yi ta haka haka da shi, su yi ta haka haka da shi. Aka ce to za mu hiddo arzikin ƙasar ku, amma in muka hiddo kashi 73 namu ne, ku kashi 20 ne naku da wani ɗan abu, kuma wannan kashi 20 kin muna son a yarjejeniya cewa ba ku da ikon ku saida shi, sai dai ku saida mu, kuma mu za mu saye shi da farashin da muka ga ya dace. Idan duniya ana saida shi, wai mutum ya zo ya sa biro ya sun ya ce ya da wannan, kuma a ce mai ilimi ne wannan bakin jakki gidan gaba. Wannan ba mai ilimi ba ne wallahi, domin mutuwa mutum ya mutu ya iya ɗauki wannan ƙasƙancin. Ko da a ce makami aka ɗora a kanka aka ce halba fa za a yi in baka yi sunye ba, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ka karɓi ka yi shahada ka mutu ya fi sauƙi akan, domin Tun a jahiliya kamin zuwan musulunci, Larabawa ba su yarda ba su yi rayuwa ta kaskanci, sun yarda da cewa mutuwa, rayuwa ƙarƙashin ƙasa ya fi rayuwa cikin kaskanci da wulakanci. Amma yanzu wasu mu inda za a zo a zana abubuwan da shugabanninmu suka yarda, suka yarjejeniya da wannan turawan a kan shi, wallahi tallahi mutum sai hankalinka ma ya gushi ka rasa, domin abin bai babu wani ma'auni da za a iya ɗora shi. To masu ilimi ne, masana boko, su ne suka yi wannan. Da haka ilimi da kake gani, ko da na duniya ne mutum ya ɗara ka da shi, to ya ɗara ka kowane ɓangare. Da haka ya ce jahilci shine asalin ɓata, shine asalin shan wahala gaba ɗaya. Ilimi kuma shine asalin shiriya, shine tushe na samun dace. Wal khawfu bil jahli wal huznu at-tawil bihi wa an ulil ilmi manfiyani fa'tasimi. Yace wal khawfu bil jahli, kuma shi tsoro da kake ganin shi da jahilci ne. Jahilci shi yake sanya mutum ya zama shirgegen matsoraci. Wal huznu at-tawil bihi, kuma bakin ciki mai tsayi da jahilci ne ake samun shi. Ga mutum ya zo ya buga uban tagumi, ya yi awanni ya kasa motsi mai kyau, wai wani abu ne ya dame shi, to insha Allah sai ka tar da jahili ne. Mai ilimi ba ya haka. Ya zo ya tagumi, wani abu ne yake ta damun shi, yana ta zuwa yana dawa, shi kaɗai ke ta talawan shi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, da in ya dawo kuma sai ya ƙara mai wani duhu cikin zuciya, yana kamtsa zuciyan shi. Wai wani yanzu ya kama tunkiya ta ya saido ba da sani na ba, kawai sai ya ji wani ululun bakin ciki, wane wai yanzu ya mini kaza, ya mini kaza. To wani jahilci shi yake sanya kashe mutum ya dawwama a cikin bakin ciki, ya kasa samun waraka da sukuni. Shine ya ce wal khawfu, kaga tsoro, bil jahli, da jahilci ne, da al khawfu da al huzn, wa'annan ababan guda biyu, guda na abin da zai zo ne nan gaba, guda kuma na abin da ya wuce ne ko. In aka ce al khawfu shine bakin ciki da ke damun mutum saboda tsoron wani abu da zai zo nan gaba, shi ake fassara al khawfu da shi ko. Damuwa, wani abu ya ta damun ka, kaza zai faruwa yanzu, gobe kaza za a yi, to tsoro kenan. Domin shi tsoro zuciyanka ta damu da wata matsala wadda bata riga ta faru ba, shi tsoro ake ce mashi. In ka ji mutum ya ce ina bakin cikin kar kaza ya zo ya faru, ba haka na ake cewa ba, ina tsoron kar abu kaza ya zo ya faru. Amma shi abin da ya riga ya wuce, to wannan shine alhuzun. Wasu sai zulumi ko kaza ya faru wanda ba haka kaso ba, kawai sai ya bar maka raɗaɗi a zuciya, to wannan shine alhuzun. Yace dukkanin biyun nan ana yin shi ne da jahilci. Wa an ulil ilmi manfiyani, an kore biyun nan gaba ɗaya daga ma'abutan ilimi, fa atasimi, naka kai ruko da ilimi. Allah ta'ala ne ya faɗi haka, yace faman tabi'a hudaya go cikin suratul baqara, yace qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In Allah ya turo da saƙon wahayi, to duk wanda ya bi wannan wahayin, ya bi yayi aiki da shi, to babu tsoro gare shi, baya jin tsoron abin da yake fuskanta na lahira, baya bakin ciki akan abin da ya bari a nan duniya. Saboda haka ma'abuta ilimi babu tsoro tattare da su, kuma babu bakin ciki tattare da su. العلم والله ميراث النبوة لا ميراث يشبهه طوبى لمقتسم، لأنه إرث حق دائم أبدا، وما سواه إلا الإفناء والعدم. ومنه إرث سليمان النبوة والفضل المبين، فما أولاه بالنعم. Mutashi akan wannan karatunmu na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mamu abinda makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya nuna mamu su mu gyara kuma ya yafe mu su. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله.